فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 14 ga watan Zulƙaida, wata na 11 daga cikin tsarin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na littafin Al'aqidatul Wasitiyya, littafin Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah, sharhin Muhammad bin Salih al-Usaimin. Wajibi ne sifanta Allah da sifar da duk ya sifanta kai ne da ita ko annabi ya sifanta da ita. Daga cikin sifohin da Allah ya sifanta kai ne da su akwai sifa ta almaji wal ityani, wato zuwa zuwa. To mun karanto, mun yi bayani akan aya ta farko da aya ta biyu, don malam ya kawo ayoyi guda huɗu don tabbatar da waɗannan sifohin na almaji wal ityan. Mun yi bayani akan aya ta farko, mun yi bayani akan aya ta biyu, yanzu kuma ta uku ce za mu yi bayani insha Allah. Malam ya ce al'ayatu salisa qawluhu kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka وجاء ربك والملك صفا صفا. وجاء ربك, kaga sifatul maji, zuwa. Allah ce kalla, a'a, wannan kalla ma'anarta kamar a ce ala, adatu tambihin ce. Idza dukkatil ardu, in an ka nike ƙasa, idan an ka nike ƙasa, dakkan dakkan, niƙewa bayan niƙewa. Waja rabbuka, Ubangijinka ya zo. Kaga sifa ta maji'i kenan ta tabbata ga Allah nan, an sifanta Allah da maji'i. Waja rabbuka, Ubangijinka ya zo. Wal malaku saffan saffa, alhalin lokacin nan mala'iku suna masu yin sahu sahu. Mala'iku sun yi sahu sahu. Menene ma'anar mala'iku sun yi sahu sahu? Mala'ikun sama ta farko za su sauko su yi nasu sahu. Aka ce suna zagaye da mutane da aljannu. Sannan mala'ikun sama ta biyu su ma su sauko su yi sahu su zagaye. Sannan mala'ikun sama ta uku har zuwa mala'ikun sama ta huɗu, daɗa a yi ta tafiya har zuwa mala'ikun sama ta bakwai. Ko waɗanda za su sauko su zagaye wasu su yi nasu sahu. Yasa Allah ya ce wal malaku saffan saffa. Alhalin wannan lokaci ko da Allah zai zo, Mala'iku suna masu yin safu safu, safu bayan sahu, sahu bayan sahu. Sahun mala'ikun sama ta biyu yana bayan sahun mala'ikun sama ta farko. Sahun mala'ikun sama ta uku yana bayan sahun mala'ikun sama ta biyu, haka har zuwa sama ta bakwai. Kalla huna littambihi. Malam ya ce a nan kalla ta tambihi ce, ba ta kwacewa ba ce, ta tambihi ce. Kamar a ce misla ala, kamar ala take. Eh? Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, ta tambihi. To kalla da wannan ma'ana take a nan. Wa qawluhu idza dukkatil ardu dakkan dakka, cewa Allah da ya ce in an ka ninnike ƙasa niƙewa bayan niƙewa. Haza yawmul qiyama, wannan zai kasance ne a ranar alkiyama. Ran nan ne za a niƙe ƙasa, eh? Za a niƙe da a mai da ita bai ɗaya, la tara fiha iwajen wala amta, la tara fiha iwajen wala amta, ta koma bai guda kamar an miƙe fada. Wa qawluhu, Allah ce cewar da Allah yayi, idza dukkatil ardu dakkan dakkan, hadha yawmul qiyama, wannan zai kasance ne a ranar alkiyama, ran nan ne za a niki ƙasar. Wa humilatil ardu wal jibalu fa dukkata dakkatan wahida, za a ɗauki ƙasa da duwar watsu sai a ninnike su ninnikewa guda, sai a mai da su kamar guda, da duwatsun da ƙasa sai su koma iri ɗaya. A niƙe su, a mirkiɗe su, su koma bai ɗaya. Wataral jibala tahsibuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahabi. Waɗannan mayan duwatsu da kake cinka, kana zaton cewa nan za su zama dindindin, amma rannan sai ka gane su tamurru marra sahabi, suna tahiya, suna logayewa kamar ainihin tahiyar girgije, kamar yadda girgije iska ke buga shi, musamman girgijen da bai da ruwa, wanda bai da nauyi. To haka za ka ganin duwatsun nan da kaka zaton za su zauna har dindindin, haka ka ganin su suna tafiya har su lale da ƙasa su zama iri guda, su zama bai guda. Malam ya ce wa akkada hadha dakka, nan sai Allah ya ƙarfafa ga niƙewa, li'izmatihi, saboda girman niƙewar sai Allah ya ƙarfafa shi. Shin wannan takarari da Allah ya yi na taukidi ne ko na tasisi ne? To idan na taukidi ne, wato Allah ya ƙarfafa wannan niƙewar ne saboda girman shi. Li'annaha tadullu ala aljibali, tana nunawa, li'annaha tadukkul jibala, saboda ita alkiyama tana ninnike duwatsu, ninnike duwatsu take, li'annaha tadukkul jibala washi'aba, da hanyoyi ranguna na cikin duwar watsu, da duwatsu da rangunan cikin duwatsu, hanyoyin cikin duwatsu da kwaɗi, duk alkiyama niƙewar so biyu an kai da, wanda kowace niƙewa tana mai zaman kanta, ba waccan niƙewar guda ta an ka maimaita ba, a'a, niƙewar guda biyu ce, maimaitawa don assasar da wata niƙewa ne. Wato kenan, wato ƙasa, wato dakkan dakkan, tana mai niƙewa bayan niƙewa, ba niƙewa waccan ta aka ƙarfafa ba, a'a, wata niƙewa ce daban, an niƙe ta sannan kuma aka koma yi mata wani niƙewa, ba waccan niƙewa ta farko ba. La ta'kidan, ya zan ba ta'kidi ba ne ba. Wa yakunu ma'ana dakkan ba'ada ɗakin, sai zan abin da an ma'anar shi wato niƙewa bayan wata niƙewa, an niƙe da sannan kuma a koma a yi wata niƙewa, ba waccan niƙewa ce za a maimaita ba.
A wata niƙewa ce daban. Shi yasa malam ya ce wa yahtamilu an yakuna takraru dakki ta'sisan, maimaita niƙe wannan ya kasance assasawa ce, ba waccan bace, assasa wata niƙewa ne. An niƙe kuma aka koma aka assasa wata niƙewa bayan waccan. Qala waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Waja'a rabbuka, Allah ya ce ubangijinka ya zo. Kaga nan ma wato Allah ya sifantu da maji'i. Waja'a rabbuka, ubangijinka ya zo. Wal malaku, mala'iku, saffan saffa, suna masu yin safu sahu, suna masu yin safu bayan sahu. A waja'a rabbuka ya'ani yawmal qiyama, wannan zuwan da aka ce ubangiji yayi, zai yi shi ne a ranar alkiyama. Ranar alkiyama ne radda Allah zai zo ya yi mutane hisabi. Bayan mutane sun kagara, mutane sun tafi wurin annabi Adamu, sun tafi wajen annabi Nuhu, sun tafi wajen annabi Ibrahim, sun tafi wajen annabi Musa, sun tafi wajen annabi Isa, sai sun zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi Allah ya ce ya zo ya yi ma mutane hisabi. To sannan na Allah zai zo din don ya yi ma mutane hisabi, don a bar wannan matsayin, yani yawmal qiyama. Wato ba'ada an tudakkal ardu wa tusawwa, bayan an niga an ninnike ƙasa kuma an daidaita ta, an lalita. Wato kenan ko da ubangiji zai zo, ita ƙasar an riga an niƙe ta, sannan an mai da ita bai ɗaya, an lalita. Wa yuhsharun nasu, wato wa yuhsharun nasu, wato ana tayar da mutane, an riga an tadda mutane, an tara su wuri ɗaya, an ninnike ƙasa, an mai da ita bai ɗaya, an tara mutane bisa gaban ita wannan ƙasar da za a yi hisabi a kanta. Shikenan ana nan, yati Allahu lil qada'i bayna ibad, sai Allah ya zo don rabe hukunci tsakanin bayin shi, don Allah ya zo ya yi nashi hukunci tsakanin bayi. Wanda ya zalunci wani, a amsan mai haƙƙin shi. Wanda ya kashe wani, a amsan mai haƙƙi. Wanda ya zubar da jinin wani, wanda ya ci dukiyar wani, wanda ya ci mutuncin wani, kowa a amsan mai haƙƙin shi. Allah zai yi hukunci tsakanin mutane. To wannan lokacin na Allah zai yi wannan zuwan. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Qawluhu wal malaku, wannan alifin da lamu ta ga al malaku, al malaku, wace irin alifin da lamun ce? Mala ya ce alhuna lil umumi, wannan al'anan tana nuna umumi. Wato kenan kamar a ce waja'a kullul mala'ika, duk mala'iku sun zo. Wal malaku, duk mala'iku lokacin nan suna nan saffan saffan, suna sahu sahu, duk mala'iku da na sama ta ɗaya, na ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shidda, har ta bakwai. Ya'ani abinda Allah yake nuhi, ya ce wato wa kullu malakin, ya'ani wato kowane mala'iki. Wato kenan wannan alifin da lamu tana kasancewa ne listigiraki afradil jinsi, don akwai al wadda take listigiraki afradil jinsi, akwai wadda take listigiraki awsafi afradil jinsi. To wannan listigiraki afradi al jinsi ne, duk jinsin mala'iku sun shigo a nan. Wal malaku saffan saffan, duk mala'iku gaba ɗaya, duk inda suke sun haɗu, sun yi sahu sahu. Wa kullu malakin, yani al mala'ikata, abinda yake nuhi wato mala'iku yanziluna fil ardi, za su sauko a ƙasa, wannan ƙasar da za a yi hisabi gare ta, to mala'iku za su sauko gare ta bayan an naɗe wagga ƙasar, wannan ƙasar da za a yi hisabi a kanta, to mala'iku za su sauko a kanta daga sama.
Saffan saffa, kuma in sun zo za su yi sahu sahu. Ai ma'ana saffan min wara'i saffin, wani sahu bayan wani sahu. Kama ja'a fil asari, kamar da ya zo a cikin wani asar, wato wani ta hadisi cewa tanzilu mala'ikatu sama'i dunya fayasuffuna wa min wara'ihim mala'ikatu sama'i thaniya wa min wara'ihim mala'ikatu sama'i thalitha wa hakaza, har zuwa sama ta bakwai. Wannan asar sai nuna cewa mala'ikun sama ta farko za su sauko. Tanzilu mala'ikatu sama'i duniya, mala'ikun sama ta farko za su sauko. In sun sauko, fa yasuffuna, sai su yi sahu, za su zo su yi sahu. Wa min wara'ihim, baya ga sahunsu, baya ga sahun mala'ikun sama ta farko, sai ga mala'ikatu sama'i saniya, mala'ikun sama ta biyu, su kuma sai su zo su yi nasu sahu bayan sahun mala'ikun sama ta farko. Wa min wara'ihim, baya ga sahun mala'ikun sama ta biyu, mala'ikatu sama'i salisa, mala'ikun sama ta uku, su kuma za su yi nasu sahu bayan sahun mala'ikun sama ta biyu. Wa haka za, haka al'amari yake har zuwa sama ta huɗu, har zuwa sama ta biyar, har ta shidda, har ta bakwai. Al'ayatun rabi'a. To wannan shine game da abin da ya shahi wannan aya ta uku wadda malam ya kawo. To sai aya ta huɗu, qauluhu wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila. Randa sama take tsatsagewa, tashaqqaqu take tsatsagewa, bil gamami da girgije, wa nuzila mala'ikatu, mala'iku su sabko, tanzilan sabkowa. To malam ya ce ya'ani abin da yake nuhi uzkur yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamami, kenan wa yawma tashaqqaqu as-sama'i, wannan yawma sai a ce zarafi ne mansubun ala zarfiya bi fi'lihi al-muqaddar, shine uzkur, ka ambata randa sama ga take tsatsagewa, ta tsatsage, ta tsatsage, ba tsaguwa guda ba, ta tsatsage, bil gamami da wani girgije, farin girgije, shi aka ce magama. Abin da yasa aka ce farin girgije, saboda farin girgije yana ƙawatar da alkaunu, sama za ta ƙawa, saɓanin baƙin girgije da jan girgije, shi zai sa sama ne ta yi duhu. Don haka girgije ne fari wanda ka ƙawata sama. To sai sama ainihin wato sama ta tsatsage da girgije. Wa nuzilal mala'ikatu tanzila, sai mala'iku su sabko sabkowa. Yani uzkur yawma tashaqqaqu sama'u, yana nuhin ka ambata lokacin da sama za ta tsatsage bil gamami da girgije. Wa tashaqqaqu ablagu min tanshaqqu, a ce tashaqqaqu ya kai matuƙa bisa ga cewa tanshaqqu. A watan shaqqul ardu wa takhirru aljibaru hadda an da'aw lirrahmani walada. Sama ta tsatsage. Kaga wannan tanshaku bai kai kamar yadda tashaqqaqu ya kai ba. Tashaqqaqu ya kai matuƙa. Eh, li'anna zahiraha, saboda zahirin tashaqqaqu, abin da a zahirin tashaqqaqu, wato tashaqqaqu shay'an fa shay'an, tana tsatsagewa ne, wannan tsagewa sannan wannan tsagewa, ba tsagewa guda ba, ba lokaci guda ba, tana yi tana tsatsagewa, tsagewa bayan tsagewa. Wa ya kharuju hadhal gamamu, tana tsatsagewa, wannan girgijen yana hitowa da cikinta.
Yasuru sauranar dukhani, kuma girgijen yana hitowa daga cikinta sai yana tafiya irin tafiya hayaki, yana hitowa kamar hayaki na hitowa daga wani wuri. Yanba'su shay'an fa shay'an, yana hitowa abu bayan abu, ba gaba ɗaya ba, tana tsagewa abu bayan abu, kuma girgijen nan na fitowa abu bayan abu, kamar yadda hayaki yake hitowa ba lokaci guda ba. Tashaqqaqu sama'u bil gamami misl ma yuqalu tashaqqaqa al-ardu, kamar a ce ƙasa ta tsatsage bin nabati da tsire. Kaga tsiruruwa yawa gare su a cikin ƙasa, kaga za ta tsage nan wanga tsire ya hito, ta tsage nan wanga tsire ya hito. To haka ne ita kuma sama za ta yi irin wannan tsatsagewar. Idan ta yi irin wannan tsatsagewar, giragizai ne za su hito, fararen giragizai. Ya'ani ya kharujul gamamu min as-sama'i wa yasuru mutatabi'an. Abin da yake nuhi, wato girgije zai hito daga sama, wa yasuru mutatabi'an, kuma sai ya zaburo ya hito yana mai biyar juna, wanga ya hito ya biyo wanga, wanga ya hito ya biyo wanga. Wa zalika limaji'illahi. Wai me ya kawo wannan al'amari? Kai dai da jin wannan abu ka san babban al'amari ne. To menene ya kawo shi? Saboda zowan Allah. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. Zowan Allah shi ya kawo haka. Kai ka san zuwan shugaban ƙasa, a ce shugaban ƙasa zai taho a Sokoto, irin yadda kaka ganin shirye-shirye, kaga ba irin tahowar wani wanda ai ya ku bayi ba ne. Za ka gane cewa lalle wanga babban mutum aka yi. Shirye-shiryen da aka yi, da security da aka ba da, da sauran abubuwa, da ƙawata wuraren da aka yi, an ƙawata wuraren, an sa waɗannan ƙyallaye da waɗannan fente-fente da sauransu, don a nuna dai babban mutum a yi. To ita wannan tsatsagewar da sama za ta yi, da giragizan da za su hito sama, giragizai farare masu kyau waɗanda suke ƙawata sama, wannan ba don komi ba ne sai don shirye-shiryen tahowa Allah, limaji illahi, don tahowa Allah azza wa jalla. Tahowa Allah lil fasli, don rabe hukunci, don yin alƙalanci baina ibadihi, tsakanin bayi ne. To duk wani hukunci da an kai ran nan za a tadda shi, Allah zai hukuncin gaskiya, tabbataccen hukunci, wanda kuma in Allah ya yi ba a appeal, ba a ɗaga ƙara. Daga nan dole ka yarda da hukuncin Allah, don Allah bai hukunci bisa ga zalunci. Wala ya khafu uqbaha. Allah ɗaya kayan abu kuma ya ce bai tsoron me zai biyo baya. Fa huwa yawmun rahibun, fa huwa yawmun rahibun. Ai wannan wani irin yini ne mai ban hirgita, wani irin yini ne mai ban tsoro, azimun, mai girma, ya saba ma sauran yininnuka. Eh? Liyaumin azimin yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Wannan yinin babba ne, ya yi sauran yininnuka waɗanda ba shi ba, mai ban hirgita, mai ban tsoro. Qauluhu wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Allah ce kuma sai mala'iku su sabko sabkowa, mala'iku su sabko sabkowa. Ai yanziluna minas samawati shay'an fa shay'a. Mala'iku suna saukowa daga samman ga guda bakwai, daga sama ta farko, da sama ta biyu, da sama ta uku, da sama ta huɗu, da sama ta biyar, da sama ta shidda, da sama ta bakwai. Duk mala'ikun za su sauko daga waɗannan samman, shay'an fa shay'an, abu bayan abu, ba lokaci guda ba. In waɗanga mala'iku sun ka sauko na wannan sama, ita kuma sama mai bi mata, ita kuma sai mala'ikun ta sauko. Tunazzilu mala'ikatu sama'i dunya thumma thaniya thumma salisa. Mala'ikun sama ta farko za su sauko, sannan mala'ikun sama ta biyu, sannan mala'ikun sama ta uku, sannan mala'ikun sama ta huɗu, Sannan ta biyar, sannan ta shidda, sannan ta bakwai. Kuma ko waɗanne in sun sabko za su yi nasu tsawo. Wa haka za har zuwa sama ta bakwai. Mala ce to wa hadhihi al-aya, wagga aya fi siyaqiha laysa fiha dhikru maji'illahi. In ka dubi siyaqata alazzance bata ambaci zuwan Allah ba, itiyanu na Allah ko maji'illahi bata ambata ba. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila. Kun ga ba a ce Allah zai zo ba. A cikin siyaƙar ayar babu ambaton maji'illahi, ba ambace shi ba. Lakin fiha al-ishara, sai dai a cikinta akwai ishara ila zalika, zuwa ga haka. Waɗanga shirye-shirye da aka yi, sama ta tsage da girgije, giragizai su hito, fararen giragizai waɗanda za su ƙawatar da sama su ba da haske ga sama, wannan lalle ne yana ishara ga cewa Allah ne attayi, Allah zai zo. Ila zalika li'anna tashaqqaqu sama, li'anna tashaqquqa samai bil gamami inna ma yakunu limaji'illahi, saboda tsatsagewar sama da girgije yana kasancewa ne kawai saboda zowan Allah ta'ala, bi dalilil ayati sabiqa, saboda dalilin waɗancan ayoyin, aya ta 1 da aya ta 2 da aya ta 3 sun nuna haka. Don haka ita ma wannan sai ta faɗi irin abubuwan da za su faru, ita ma tana nuna maji'in layi, ga a isharance tana nuna zuwan Allah. To shine malam ya ce wato hazihi arba'u ayatin, waɗanga ayoyi ne guda huɗu. Saƙa hal mu'allif, shi malam mai littafi Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullahu, Allah shi mai rahama, ya gargaɗo ayan gane guda uku, hadda wagga da bai a lafazinta bai ambaci maji'illahi ba. To duk malam ya gargaɗo su ne li isbati sifatin min sifatillahi wa hiya al-maji wal ityan, don tabbatar da wata sifa daga cikin sifohin Allah. Wace sifa ce? Wa hiya al-maji'u wal ityan, shine zuwan Allah. Duk malam ya kawo ayan ga guda huɗu don su nuna haka, don tabbatar da haka. Don haka dai maji'i ga Allah da itiyanu ga Allah abu ne tabbatacce a cikin ayoyin Alƙur'ani. Ƙur'ani ya tabbatar da haka. Don haka gaskanta wannan wajibi ne, dole ne ka yarda da Allah zai zo. To mi a gardama kaga cewa Allah ba zai zo ba? Shin iya zuwa ne abba yi, ko dama ta abba ya da ita, ko mi an na ƙasa ga Allah don an ce ya zo? Don haka dole ne ga mai imani ya yarda da wannan, kamar sauran sifohin Allah. Yadda ka yarda da Allah na da ilimi, ka yarda da Allah na gani, ka yarda da Allah na ji, da sauran sifohin Allah, haka ne za ka yarda da maji'illahi wa itiyani, don ko ba su da bambanci. Yadda baka san kaifiya ba ta jin Allah, da kaifiya ta ganin Allah, da kaifiya ta ilimin Allah, da kaifiya ta hannun Allah da ƙafar Allah, da kaifiya ta sabkar Allah, to yadda baka san kaifiyar ba, haka nan nan ma ba sai ka san kaifiyar ba. Ba kaifiya abba ba babu ba, akwai kaifiya. Duk abin da za a yi akwai kaifiya yadda za a yi shi. To amma kaifiya ta zowan Allah ba wanda ya sani. Annabi bai sani ba, annabawan Allah ba su sani ba, duk talikan Allah ba wanda ya sani. Saboda haka abin da aka buƙata, ka dai imani da zuwan, ka yi imani da ma'anar zuwan, amma kaifiyar zuwan to ka bar shi ga Allah, Allah ɗaya sani. Kaifiyar Allah ɗaya sani. Mala ya ce wa ahlus sunna, wato wal jama'a, ahlus sunna wal jama'a yusbituna anna Allah ya'ti bi nafsihi, suna tabbatar da cewa Allah yana zowa da kanshi, ba wai manzon Allah ba, ba al'amarin Allah ba, ba amrun lahi ba, a'a, Allah ne kanshi zai zo. Haka ahlus sunna wal jama'a suka tabbatar, dukkan ahlus sunna tun farko har zuwa yau.
Suna tabbatar da cewa Allah ne zai zo da kanshi, ba mala'ikun Allah ba, ba amrullahi ba, a'a, Allah ne da kanshi zai zo. Haka a aqida Ahlus sunna wal jama'a duk inda suke. Yati bi nafsihi huwa li'anna Allah ta'ala zakara zalika an nafsihi. Me yasa Ahlus sunna suka yi ittifaqin cewa Allah ne zai zo da kanshi? Saboda Allah ya ambaci wannan ne dangane da kai ne na ai Allah akan kai ne ne aka magana. Sai ya ce wa ja'a rabbuka. Eh, Allah da kai ne yaka magana, kan shi na yaka magana gai. Don haka Allah da kanshi zai zo. Wa huwa subhanahu a'lam bi nafsihi wa bi ghairihi wa asdaqu qilan min ghairihi wa ahsanu hadithan, fa kalamuhu mustamilun ala akmal al-ilmi was-sidqi wal bayani wal iradati. Fallahu azza wa jalla yuridu an yubayyana lana al-haqqa wa huwa a'lamu wa asdaqu wa ahsanu haditha. To Ahlus sunna abin da sun ka tayi kenan. Mala ya ce wa huwa subhana, shi Allah wanda tsarki ya tabbata gare shi, a'lamu bi nafsihi, ya fi sanin kai ne, wa bi gairihi, kuma ya fi sanin wani shi. Allah ya yi ka sanin kanshi, kai ma kanka Allah ya yi ka sanin kanka. A'lamu bi nafsihi wa bi gairihi, Allah ya yi sanin kanshi bisa ga kowa. Duk wanda ya san Allah to bai kai Allah sanin Allah ba. Sannan Allah ya yi kowa sanin kowa wanda ba Allah ba. Duk yadda ka san kanka, to Allah ya san ka fiye da kanka. Wa asdaqu qalqila, kuma Allah shine mafi gaskiyar magana. To ba a cewa wagga magana ta Allah ba gaskiya ta ba, don babu mai gaskiyar magana kamar Allah. Wa asdaqu qila min ghairihi, kuma Allah ya yi wani shi gaskiyar magana. Duk mai magana ta zan gaskiya, to babu kamar Allah, shine asdaqu qila. Sannan wa ahsanu haditha, kuma shi yahi kowa kyakkyawan magana. Balai a ce a'a, Allah yaren ne abbai iya ba, bai san wanda zai ce ba, shi yasa ɗai ya ce wa ja'a rabbuka, amma ba kalimar ja'a ya kamata ya amfani da ita ba. A'a, ai Allah ya yi kowa kyawun magana. Babu mai magana mai kyau kamar Allah. Tsarin magana, magana ta tsaro, babu kamar Allah. Don haka haka take wada Allah ya faɗa din. Don haka fa kalamuhu, maganar Allah, mustamilun ala akmalil ilmi, ya tattaru akan mafi kammala ilimi. Magana Allah, tunda shine a alamu bi nafsihi wa bi ghairihi, ashe ko maganar shi za ta zama ta tattara mafi kamala ta ilimi, wasu da gaskiya, don shine asdaqu qila. Don haka maganar shi ta tattaru akan mafi gaskiya. Duk wani wanda zai faɗi gaskiya bai kai ga Allah ba. Wal bayani, kuma magana Allah ta yi kai matuƙa ga bayani. Don haka babu wanda ya yi Allah iya bayani, bale ka ce Allah sanin wanda zai faɗi abbai ba, shi yasa ɗaya amfani da wannan lafazi na almaji'i wal itiyan. Wal irada, kuma da nuhi, Allah ya fi kowa nuhi, abin nan da ya nufa shi ke kasancewa. Fallahu azza wa jalla yuridu an yubayyana lana alhaqa. To Allah yana da kyakkyawan manufa, bale ka ce a'a, abin ga da an ka faɗa ba gaskiya na ba, illa dai Allah yana so kawai ya batar da mutane don bai da manufa mai kyau. Kaga wanda bai da manufa mai kyau shi kai magana don ya rikitar da mutane ko? To Allah ya fi kowa ilimi, sannan Allah ya fi kowa gaskiya, sannan Allah ya fi kowa kyawun magana, sannan Allah ya fi kowa kyakkyawan manufa. To yaya za a yi Allah ya faɗi abin da ba gaskiya ba ko? Zai faɗi abin da ba gaskiya ba don ɗaya ɓatar da mutane? To Allah yana da irada, da wannan irada tashi abin da an manufa ta yana nuhi yuridu an yubayyana lana alhaq, gaskiya ta Allah yake so ya bayyana muna. Shi yasa ya magana zowan Allah, Allah ya zo da kai ne, ba mala'ikun shi ba, ba al'amarin shi ba, in da kan shi.
Wa huwa a'lamu wa asdaqu wa ahsanu hadisa. Allah ko shine mafi ilimi, kuma shine mafi gaskiya, sannan kuma shine mafi kyawun magana. Ba wanda yake iya tsara magana mai kyau ta nuna manufa kamar yadda Allah ke tsara magana mai kyau ta nuna manufa. Lakin to nan za mu tsaya ko? To.